To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tirƙashi yanzu yanzu cece kuce ta ɓarke a industry a bisa yadda wani babban ɗan jarumin masana'antar ta Kano aka gwangwaje da amaryarsa Bilkisu a shekaran jiya jiya. Abin da ya ƙara ƙona masa da kuma abin da ya hassala masa cikin zuciyarsa, guda daga cikin manya-manyan jarumai har ƙwaya biyar aka rasa wanda zai zo ya wakilci wannan gurin, ko da taron dinar babu wanda ya bayyana, balantana kuma su zo ɗaurin auren. Hakan ne ya saka muka naɗi muryar shi da cikakken bayaninsa muka ɗora muku saboda ya nuna duniya abin faɗa aka masa shi fa bai ji daɗi ba, kuma an masa abin da bai taɓa tunanin za a yi masa ba, ma'ana an yi masa bazata. Don jin abubuwan da ya faru a cikin wannan bidiyo, masu kallon mu da kuma masu sauraron mu, ku ƙara gyara zama tsaf ku ji abin da wannan labari da wannan bidiyo ya ƙunsa. To masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, kada ku manta ku ci gaba da yi mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV mai albarka ta suwace ce masoya taku ce. Idan ba ku manta ba, yau kwana 2 an yi ɗaurin auren babban fitaccen ɗan jarumin nan wanda ake haska fim ɗin shi a Labari Na, wanda yake trending, amma ya samu ya shiga daga ciki, aka rasa wanda zai yi wa wakilci dinar bikin nasa. Hatta Shahrukh Khan wanda ake masa kallon DJ a masana'antar ta Kano, wato ko MC, shi ma bai samu ya halarci wannan biki ba, da kuma sarki shugaba King of the Kano, wato Kwalinu, shi ma bai samu ya halarci wannan biki ba. Wannan abin da ya ɓata wa jarumar da kuma sannan ya nuna wa duniya abin da aka masa shi fa ba a kyauta masa ba gabaki ɗaya. Abin da MC ya yi wa wannan fitaccen mawaƙin ya ƙona masa rai sosai bisa yadda ya same shi har baki da baki ke faɗa masa bikinsa fa iya towa kuma bikinsa fa iya karatowa. Amma MC Shahrukh Khan sai yake faɗa masa akwai bukukuwan da za a iya, amma tunda bikinsa ne zai iya fasa zuwa kuma a zo a wannan bikin nashi. Hakan ne ya saka ya masa alƙawari, kuma daga bisani bai cika masa alƙawarin ba. Wannan abun ya ɓata wa fitaccen jarumin nan rai kuma ya sosa masa rai sosai a cikin zuciyarsa. Yake cewa abun da bai kamata a masa ba shi za wa a matsayinsa na celebrity kuma abokanan aiki. Wannan abun ya ƙona masa rai sosai kuma ya ji ransa bai masa daɗi ba bisa yadda aka yi masa alƙawari kuma ba a cika masa ba. Kuma abin da ya ƙara ƙona masa da kuma ƙara hassala masa rai, yake cewa ya kamata yanzu a ce kamar shi aka rasa wanda zai zo ƙafa da ƙafa ya taso ya zo masa Allah sanya alkhairi ko kuma ya zo masa dinar bikin nasa. Hakan ne ya sa ya ce gaskiya in dai haka ne abota ba ta yi masa rana ba kuma shiga fim bai masa amfani ba. Saboda irin wannan abun ya faru, iya ganin za su zo su masa murna kuma su taya shi Allah sanya alkhairi, amma aka rasa wanda zai fito ya nuna masa farin cikinsu da auren nasa da yi. Wannan abun ya ƙona masa rai sosai kuma ya ce wannan baƙin cikin ba zai iya mantawa da shi ba kuma bai san da me zai iya misalta wannan ranar tasa ba. Ya ce gaskiya ba a yi masa adalci.